A yayin da shari'ar rikicin masarautar Kano ke gudun shiga matakin ƙarshe a kotun ƙoli, tambayar da take bakunan Kanawa ita ce, wai waye zai nasara? Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ko kuma Sarki Aminu Ado Bayero? Menene zai faru idan Sarki Sunusi na biyu ya yi nasara? Kuma menene zai faru idan Sarki Aminu Ado Bayero ya yi nasara? Shin jihar Kano za ta samu zaman lafiya ko kuma za ta fuskanci rikici wanda zai hana bukukuwan sallah, kamar yadda Kanawa ke kokawa a wannan lokaci da aka hana bukukuwan sallah babba? Idan ba ku manta ba, rikicin ya samo asali ne tun daga kan shekarar 2020 a zamanin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje har zuwa wannan lokaci na shekarar 2025. Haka aka yi ta samun sauye-sauye da naɗe-naɗe cikin waɗannan shekaru. Yanzu dai shari'a ce za ta fayyace waye sahihin sarkin Kano. Shin Sarki Sunusi na biyu ko kuma Sarki Aminu Ado Bayero? Idan Sarki Sunusi ya yi nasara a kotun ƙoli, to za a tabbatar da shi a matsayin sahihin sarkin Kano bisa hukuncin kotu. Haka kuma za a ƙarfafa doka da tsarin gwamnati, inda ƙarfin ikon naɗawa ko tsigewa yake a hannun gwamnatin jihar bisa doka. Sannan kwanciyar hankali zai samu idan aka samu haɗin kai daga wayannan ɓangarori mabambanta. Haka idan Sarki Aminu Ado Bayero ya nasara a kotun ƙoli, za a dawo da shi a matsayin sahihin sarkin Kano bisa hukuncin kotu. Kuma magoya bayansa da suka hada da manyan 'yan siyasa za su ƙarfafa girma da kuma matsayinsa. Duk hakan na iya buƙatar ƙarin matakan sulhu da kuma haƙurin yi da juna. A cewar rahoton Premium Times, irin wannan hukunci na iya kawo rabuwar kawunan al'umma, musamman a irin wannan lokaci da ake fama da siyasar ɓangaranci. Hakanan gudanar da shagulgulan sallah na iya samun babban ƙalubale da kuma barazana idan ba a daƙile irin wannan matsala ba. To kuma dai waye nasara a cikin sarakunan guda biyu, buƙatar zaman lafiya na da matuƙar muhimmanci ga ci gaban jihar Kano. Bikin sallah babba da kuma sauran bukukuwan na al'adu suna da matuƙar muhimmanci ga zamantakewar jihar Kano da kuma ci gaban tattalin arzikinsu. A cewar masana, rashin daidaito zai hana gudanar da shagulgulan sallah da kuma ƙara taɓarɓarewar rayuwar yau da kullum. To shari'a da ke gaban kotun ƙoli dai za ta zayyana makomar masarautar jihar Kano. Amma tambayoyin a nan su ne, shin za a samu zaman lafiya a jihar Kano? Ko kuwa Kano za ta ci gaba da fuskantar rikice-rikice da tashin hankula? Ko kuwa tasirin manyan jam'iyyun siyasa da masu faɗa aji zai hana haka? Shin ƙarfin da ke bayan Sarki Aminu Ado Bayero zai bari a yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya adalci wanda ya baiwa gwamnati ikon naɗawa ko tsige sarki? Shin za a tabbatar da Sarki Aminu Ado Bayero na da 'yancin da aka tauye masa har aka cire shi, wanda ɓangarensa ya shigar da ƙara kotu? Shin kuna ganin hukuncin zai kawo zaman lafiya a jihar Kano? Hukuncin kotun ƙoli zai ƙarfafa doka ne ko siyasa? Shin idan Sarki Sunusi ya dawo, za a ga daidaito a masarautar? Ko kuwa idan Sarki Aminu Ado Bayero ya dawo, za a sake shigo da siyasa a cikin harkokin masarautar gargajiya? Shin hukuncin kotun zai kawo ci gaba a jihar Kano? Ko kuwa zai ƙara hura wutar rashin tabbas a masarautar jihar Kano? Ku ci gaba da bibiyar ETN, wato Express Television Network.